Salamu alaikum jama'a wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Munirat Abdulsalam. Yau na zo in yi magana da 'yan uwana ne 'yan arewa gabaki ɗaya. Akwai abin da yake faruwa kuma dole ne in fito in yi magana saboda akwai yadda nake ji akan abubuwan da suke faruwa. Ina son yi magana akan abin da yake faruwa da Ummi Zeezee, sannan kuma da reaction na mutanen arewa. A takaitaccen gaskiyar magana shine na san Ummi Zeezee wajen shekara 5 kenan. Kuma ba wai ina yin bidiyon nan don ta saka ni in yi ba ne, kuma ba wai ina yin bidiyon nan don neman suna ba ne, shi yasa bai da hashtag, bai da komai. Ina son yin bidiyon nan ne fi sabilillah, kuma ba wai ko don ni malama ba ne, don ina cikin hijabi ko wani abu. Ina so in faɗa muku gaskiya ne. Wani sa'in ɗin kuna ɗaukan alhakin mutane da yawa. In kuma akwai inda na yi kuskure a cikin maganan da na yi, Ubangijin Allah ya fi mu. Mutum ya fito ya ce akan cewa yana so ya kashe kanshi, yana ji kamar yana so ya kashe kanshi, amma kuma baya so ku tambaye shi me yasa yake so ya kashe kanshi. Abu na farkon da kuka fara yi shine tambayan shi me yasa yake so ya kashe kanshi. Now zan yi magana kuma zan kare in yi magana kamar yadda nake faɗa kowane rana, depression is real. Kuma ba wanda ya fi ƙarfin ya faɗi cikin depression. Komin ya arzikinka, komin ya rashin kuɗinka, za ka iya kasance kanka a wannan halin da ake kira depression. Akwai stages a depression da yawa. Psychologist muna da su a arewa, ya kamata ku fara yin aikin ku sosai. Akwai stage ɗin da zai kai da gaske kana ji kana so ka kashe kanka. A lokacin da ka tsinci kanka you are depressed. And wannan abun ba wai ko don mutum baya tsoron Allah ba ne, ba wai ko don mutum yana so ya yaudari wasu ba ne, ba wai ko don mutum yana so ya cuci wani ba ne, a'a. A wannan lokacin haka yake ji. So the first thing da mutane suke yi, musamman waɗanda kamar ba su da family, in kun duba rayuwar Ummi Zeezee, closest person to her mahaifinta ne, kuma ya rasu shekarun da suka wuce, some few years back. Kilan shine kawai confidant ɗinta a duniya. Ya faɗi ya mutu, tana ji kamar za ta kashe kanta. The first thing she did was a cry for help. Ta fito ta ce akan cewa ina sabida takaicin rayuwa, ina ji kamar ina so in kashe kaina, kuma ba na son wani ya tambaye ni me yasa nake jin haka. Abu na farkon da aka fara yi shine a fara tambayanta me yasa take so ta kashe kanta, me yasa take so ta kashe kanta. Abin da kuka fara tambayanta kenan. Sannan ta fito ta gaya muku ga dalilin da yasa take jin hakan din. Kun fito kun fara zage-zage, kuna faɗa kan cewa tana karya take yi. Allah na tuba, an gaya muku kowa da kowa ne yake son duniya su san irin arzikin da yake da shi. Ummi Zeezee mutum ne wanda ba ta son magana da yawa, kuma tana nan ba ta nufa wa kowa mugunta, ba ta ma maganan kowa. Allah na tuba, ba ruwanta da lamarin wani. Kai sunanta ma ana kiran shi a jarida ba ta jin daɗi, ba ta son hayaniya, tana da zurfi sosai, tana da zurfi sosai, tana da zurfi. Ba komai ba ne za ta buɗe baki ta gaya maka, kuma sai dai abu ya ta cizon ta, ya ta cizon ta, ta cizon ta, ba za ta fito ta gaya ma duniya ba. Ni a lokacin da na san Ummi Zeezee, gidajen tan da na sani ya yi kusan guda 5, banda asset ɗinta na gonaye waye waye sun fi a irga. So in ta fito ta ce akan cewa an yi duping ɗinta 450 million, ba kowaye ba ne yake da ɗan miliyon 1 ko miliyon 2 ko miliyon 3 sai ya zo yana nuna duniya ga baki ɗaya, ku sani cewa ni ina da kuɗi. Ba kowaye ne yake nan haka ba. Zai yi tana da kuɗinta, ni dai ba mu shawara da ita kafin na fara yin wannan bidiyon ɗin ba. Kuma ni Allah yana gani, wallahi azim ba neman suna nake yi ba, a'a. Amma in dai mutum ya taɓa maka alheri, sannan an zo ana ƙoƙari a ci mai zarafi, ya kamata ka fito kai defending ɗin shi. Sai aka wayi gari waɗanda ma suke tare, waɗanda suka yi wannan industry ɗin su tare da sauransu, su ne suke fitowa. For example, Zaridin ake ce mai, ya fito ya yi magana a social media, yana faɗa kan cewa ki je ki kashe kanki, ki je ki kashe kanki. Yana faɗa kan cewa ta je ta kashe kanshi. Wanda yake fama da depression, in dama yana da wannan niyan ne a cikin ranshi, kamar ka hura mai wuta kenan ya je aikata wannan abun ɗin.
Kuma ba wanda bai dafa matsala a rayuwar shi. Kai karan kanka Zaradin din, inda za a yi magana ta Allah da Annabi, ni ɗin nan sanda ka sa ni na shiga cikin depression, har yau in na shiga tsakiyar cikin garin Kaduna tsoro nake ji. Na zo na same ka, na ce maka akan cewa ina so in fara yin film. First of all, saya tukuna, ni member ne na Nigerian Actors Guild. That qualified me in acting na Nigerian film, Yoruba film, Hausa film, Igbo film. Ko ma wani irin film ne, ko wani irin yare ne a duniya zan iya in yi as a member na certified member na Nigerian Actors Guild. Na je Lagos na yi film, na dawo. Mun haɗu December, ina ga ranar Christmas or thereabout. Aka gaya mun ga wannan yana Hausa film, na ce tabbas na taɓa ganin shi. Na zo na same ka. Ban zo da girman kai ba, ban zo sallama ne maka, muka koma gefe. Na ce akan cewa ina so in maka magana. Abun da ya fara fitowa a bakin ka shine kin bar arnancin ne kin da musulunci. Sanda kai awa ɗaya kana zagi na. Ina sai ina ji, ina ɗaukawa. Na ki in yi kuka, na daure, na daure, na daure, ina barin inda ka saya ka gama min wa'annan maganganun ɗin. Da na koma tebur ɗina da na sa kai na kuka na fara yi. Bayan kwana 2 da faruwar wannan abun ɗin na ya collapsing a cikin gidana a nan Kaduna. Daga nan kuma inda ka shiga ko kuma inda duka aka ce min kana kusa da wurin ɗin, jikina har rawa yake yi don tsoro. Ni na ɗauka sabida ni ne kawai yasa kake haka, sai yanzu da kai Mizizi sai na gane halinka ne. Kar ka manta, kafin nan mutum ya zo ya same ka ya gaya maka yana son abu ko kuma yana so ka taimaka mishi da abu, ka kai ne ko ka isa ne. Ina ga kamar comment ɗin da kai akwai ɗan yaranta a ciki. Me yasa zaka ce mutum ya je ya kashe kanshi? Bayan mutum ya fito ya ce akan cewa yana so ya kashe kanshi. Depression is real. Depression is real. Bayan da ka gaya min wannan abun da na da gida na san da na kwana 2 ba na iya fita, ba na iya cin tuwo, ba na iya, ban kuma gaya ma kowa ba, ba wanda na gaya wa abun da ka yi min. Haka na zo na kace min akan cewa in dai har duniyan nan guda ɗaya ne, ba za a taɓa karɓe ni a Kannywood ba. Komin yaya nake ƙoƙarin canjawa, kun ce ina maganan batsa, ina maganan da ba su da daɗi, ina kaza kaza. Okay, to na kawo kaina mu zo mu yi fim. Na nemi wanda na san da cewa yana da suna a wurin yin fim ɗin. Abin da ya fara fitowa a bakin shi shine in dai har a cikin rayuwar duniyan nan ne, ba zan taɓa in yi fim ba, saboda ba za a taɓa a bani dama ba in yi fim ba a cikin 'yan uwana. We are all entertainers. Burinmu na karshe-karshe shine mu yi entertaining na mutane. Na gane akan cewa kai you are a bully. In ba bullying ba, why will you come out ka ce mutum ya kashe kanshi? Like, why will you do that? Ko ni din ma lokacin da ka sa na shiga cikin depression kusan wata 2 ba na iya barin kan gadona. Na shiga cikin wani yanayi saboda abubuwan da ka gaya min. Awa ɗaya ka aje ni a gabanka kana zagi na kawai, kana danƙa min ashar. Me yasa muke tunani haka, jama'a? Me yasa muke wa junanmu haka? Kowa fa yana da nashi matsalan din, kowa yana da nashi problem din. Ku bar ganin Munira ama uwar lumansi me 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 me, duka ba shi ba ne. In yanzu wajen maganar humanity, ya kamata mu fito mu faɗa gaskiya. Wannan baiwar Allah nan, she cried for help. Ta faɗa akan cewa abu yana damunta. Aka yi pressing ɗinta, aka ce dole dole ta faɗa mene abin da yake damunta. Ta fito ta ce gashi nan abin da yake damunta. Sannan kuma a haka still aka zo aka ce akan cewa karya take yi. Kuma mu musamman 'yan arewa su suka fi wannan maganan ɗin. Left, right, center, maganan da suke kenan akan cewa ta yi karya. Kuna kwana da ita ne? Kun san halin da take ciki? Kun san me yake damunta? Bari ga muku, wanda yake fama da depression, a lokacin da ka tambaye shi me yasa yake so ya kashe kanshi, ba dole ba ne mai baka ansan da kake so ka ji. Sai dai ko if you're a clinical psychologist, the first people that should reach out to Umizizi, psychologists mu ne na arewa. Kuna da yawa. Reach out to her, talk to her. She need you. It's a cry for help, for God's sakes. In mutum ya fito ya ce, musamman mutumin da baya magana da yawa a social media, sai in an taɓo shi. Da Allah da Annabi ku sai ku duba wannan abun, mu dan dinga tausaya ma juna. Mu dan riƙa sa mu dan cire wannan, ban san maya zan yi putting na abu ba. Dan Allah, in maganar humanity ya zo ko abun da kai, oh God, like, kun san wani abu ne, Rayuwar nan kaɗan ne. Kowa yana da iya adadin kwanan shi a duniya, amma abin da muka shuka, abin da muka aje, shi zai bi mu zuwa cikin kabarinmu. Mu yi ƙoƙari mu riƙa faɗan.